Ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi wani bayani mai taɓa rai da sosa zuciya. Lallai duk wanda ya saurari jawabin da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi, sai ya jinjina wa shugaban ƙasar, ya kuma ji a ransa cewa lallai waɗannan sojojin sun zo ne da sabon abu, kuma sun zo ne domin ci gaban al'ummar ƙasarsu da ma ƙasar baki ɗaya. A cikin jawabin da shugaban ƙasar ya yi, ya ce lallai matasan Nijar na son ganin sauyi na gaske, ba sauyi na yaudara da ƙarya da zamba irin wanda aka saba yi musu ba. Kamar yadda Janaral Abdul Tchiani ya faɗa a takarda da aka dabaibaye Nijar, kuma suna nan suna bi duk ƙullin da aka ɗaura wa Nijar ko ya tauye mata ya hana ta ci gaba. To Abdurrahman Tchiani da 'yan kwamitinsa na ceton ƙasa sun yi alƙawari sai sun bi sun warware duk wani ƙulli da aka yi wa Nijar wanda zai hana ta ci gaba, ya hana al'ummar ƙasar ci gaba. Za su bi za su warware shi kamar yadda suka fara da warware alaƙar tsakaninsu da ƙasar Faransa da kuma alaƙar da ke tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS da ma duk wani alaƙoƙi da ke tsakanin Faransa da Nijar da ma sauran ƙasashen da suka hana su baya. An dai ga yacce shugaban da kwamitinsa na ceton ƙasa ya fatattaki ƙasar Faransa daga cikin Nijar, ya kuma fara ƙwace wasu kwangiloli, musamman ma na samar da ruwa a Nijar da ma dai wasu ayyukansu na korar sojoji da sauransu dai. To duk tana ƙunshe cikin wannan abu da suka ce za su warware shi. Sannan ya ƙara da cewa lallai matasan Nijar na buƙatar ganin sauyi na gaske ta hanyar inganta harkar ilimi da kasuwanci, wanda ya sa matasan ƙasar Nijar kaso da yawa suka dogara da rayuwa a ƙasashen waje. To yanzu ana nan ana bibiyar hanyar da za a ga an inganta cikin gida domin su ma su dogara da zaman ƙasashensu, su yi kasuwanci a cikin ƙasashensu, sannan su nemi ilimi a cikin ƙasashensu. Sannan ya ce an ɗora matasan Nijar a kan wata hanyar wadda sai dai yawon ƙasashen duniya, sannan babu ingantaccen ilimi da za su samu a ƙasarsu wanda zai taimake su su gina ƙasarsu. Insha Allahu wannan kwamiti na ceton ƙasa, a cewar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, za su yi iyakar bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an buɗe kamfanunnuka a Nijar, an kuma ƙulla alaƙa da ƙasashe da dama domin a dawo da matasan Nijar ƙasarsu, su zauna a ƙasarsu domin su ba da gudunmawa wajen gina ƙasarsu a cikin ƙasarsu. Don haka kamar yadda shugaban ƙasarmu ya faɗa, wato Abdurrahman Tchiani, idan duk wannan abin da suka yi ba don su kawo sauyi ba ne ga al'ummar Nijar, to ya kasance sun ɓata wa al'ummar ƙasar lokaci da mai da su baya. A ƙarƙashin irin waɗannan maganganu na shugaban, muna kyautata zaton lallai da gaske suke, kuma ba sun zo ne don mai da hannun agogo baya ba ko biyan buƙatun kansu ko na wasu. Tabbas shugabannin ƙasar Nijar suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ƙulla alaƙa da jan hankalin manyan ƙasashen duniya wajen ganin sun zo Nijar sun buɗe kamfanunnuka tare da zuba hannun jari, tare da ma ɗaukar al'ummar Nijar su ba su ayyukan yi a cikin ƙasar Nijar, ta yacce za a dawo da 'yan Nijar waɗanda ba